إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانر التنين 21 ga watan biyu shekara ta 1446 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al Libni Malik. Za mu tashi darasi na 14 insha Allah a wannan fi fi'ili ma lam yusamma fa'iluhu. Malam ya ce in tusnidil fi'la lil maf'ul fa'ti bihi madmum al-awwal waksirhu idha ittasala بعين اعتل واجعل قبل الآخر في المضي كسرا وفتحا في سواه تلا ثالث ذي همز وصل ضم معه ومع تاء المطاوعة ضممت الوهاب ولا وما لفا نحو باع جعل لثالث نحو واختار وانقاد كاختير الذي فضلا. فصل في فعل الأمر. من أفعل الأمر أفعل وأزه لسواه وكالمضارع ذي الجزم الذي اختزل أوله وبهمز الوصل منكسرا سل ساكنا كان بالمحذوف متصلا والهمز قبل لزوم الضم ضم ونح وغزي بكسر مشم الضم قد قبلا وشذ بالهزف مر وخذ وكل وفشا وأمر ومستندر تتميم خذ وكلا. الحمد لله. فصل في فعل ما لم يسمى فاعله. Malam ya ce wannan fasali na yadda za a gina fi'ilin da yake ba a ambaci fa'ili ne ba. Wato kenan mabniyun lil majhul wanda aka saba gidan nahawu. Akwai mabniyun lil fa'ili, akwai mabniyun lil maf'uli. To mabniyun lil maf'uli ana cewa taratan mabniyun lil majhul ko mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Yanzu idan muka diba za mu ɗauki asulin kenan fi'ilayi duk auzanu da muka yi mabniyun na lil fa'ili. Duk ma'aunai da muka yi. Idan muka ɗauki fi'ili na farko wanda muka yi magana a kai nai, babi na farko mun yi babi akan fa'ila, fa'ala, fa'ula. Sannan muka yi fa'alala. Su mun kai gidan farko, karatunmu na farko. Don haka ga duk lokacin da ka ga fa'ila ko fa'ala ko fa'ula ko fa'alala mabniyun na lil fa'ili. Ma'ana idan muka ga dama, in muka kaddarta dukkanin su lazimmaina, idan ka ce fa'ila zaka ce wal fa'ilu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Fa'ala shi ma hakaza, fa'ula hakaza, fa'alala hakaza. Misali fa'ila sai ka ce raghiba zaidun, kaga fa'ili zaidun. Fa'ala sai ka ce zahaba zaidun misali. Fa'ula kana cewa karuma zaidun. Fa'alala sai ka kawo misali lazimi nai zalzalatil ardu misali. Kaga zalzalatil ardu, al ardu shine fa'ilin zalzala. Kaga mabniyun lil fa'ili idan yana haka. To idan to ana son maimakon ka ce raghiba yayi kwaɗayi, sai ka ce kila an yi kwaɗayi. Maimakon zahaba ya tafi sai ka ce an tafi. Ba a faɗi wanda ya tafi ba kenan. An tafi an ka ce, amma labudda min alfa'il. Amma an bata ba an bata ba cikin zance. Kila misali karuma ya girmama sai ka ce an girmama. Ana buƙatar a san wanda ya girmama da wanda aka girmama din kenan. An gina lil majhul. Maimakon zalzala til ardu a ce zulzila.
Misali an girgiza misali. To lokacin da aka son a ce an girgiza ga fi'ilin da muka yi misali waɗanga duk fi'ilan, to dole sai an canza wanga gini nasu zuwa ga wani gini wanda zai ba da waccan ma'ana da ake magana. Hakan ga mudari'i, idan aka koma mudari'i waɗanga gidaje muna da guda uku za mu ci in muka game, amma idan muka buɗe za su ƙara faɗaɗuwa. Idan muka ga dama muna cewa yaf'alu, mudari'i za ka ganin yaf'alu, ko haga mudari'i yaf'ilu, ko haga ganin yaf'ulu. Fala rabi'a, babu na huɗu. Dole mudari'i ya zo kala nawa? Saboda ainul kalimati shi ka tagayyiri. In ma a ce yaf'i za a yi misali ne, in ma a ce yaf'a ko a ce yaf'u, kaga babu nami huɗu. To shi ko lokacin da yake in ka ce ya buribo yana bugu, to ana cewa ai ana bugu ne. To don hakan sannan shi ma babu abu irin su a alama, su ƙatala, su ƙarraba, su istamsaka, su indalaka, gaba ɗaya waɗannan auzanu su ma sai ka tara su kamar yadda ka tara wannan, sai ka kawo kowane madinai. Misali in kana biɗar sudasi sai ka yi misali da istamsaka, kana buƙatar khumasi sai ka yi misali da indalaka, kana buƙatar ruba'i misali wanda an mazidi sai ka ɗauki ko akrama kawai, ko dole waɗanga guda uku sun ishe mu, saboda duk sauran auzanu sai dai su haɗa gidan mi ruba'i, irin su ƙattala su ƙaraba duk nan za a jiha su. Saura sai dai su faɗa gidan su in ɗalaka, irin su ikhtara in ƙada, za ka gane su duk biyar biyar gare su, su ittasala. Saura sai dai su kama gidan istamsaka, su istaqama, istakhraja. Kaga don hakan ga auzanu gidan wanda an mazidi ba mu wuce guda nawa? Kala uku. In ma ya zan ruba'in, in khumasin, in sudasin. To shi ko wannan ruba'in da khumasin da sudasin shi ma akwai mabniyun lil fa'il ne, akwai mabniyun lil majhul. Haka za mu ɗauke su. Sannan sai ha koma mudari'in su. Yadda yake istamsaka mudari'i ne yastamsiku. To kaga idan an ce yastamsiku yana riƙa ko yastaqimu yana neman tsayuwa, to shi ma akwai mi mabniyun lil majhul dinai. Idan aka ɗauki yandaliqu shi ma akwai mabniyun lil majhul dinai, yukrimu shi ma akwai mabniyun lil majhul dinai. Don haka idan ka diba waɗanga ma'aunayye duka suke nan gare mu, ba mu da wasunsu. To sai aza wannan babi idan zaka gina kenan duk karatun da muka yi na mudari'i da na madi mun yi shi na mabniyun lil fa'ili. Don haka yanzu za a koyar da mu ya za a yi mu gina mabniyun lil maf'uli. Shi ne ce in tusnidal fi'ila lil maf'uli, idan har ka jingina aiki zuwa ga wanda aiki ya farma, to fa'ati bihi, ka zo da shi fi'ilin. Kalmar khalaqallahu mabniyun na lil fa'ili, Allah ya halicci al'insana misali, sai ka jingina in tusnidal fi'ila lil maf'ul. Lokacin da ka ce khalaqallahu al-insana, shahi lafzin Allahu, sai ka kawo al'insana nan, kai isnadi kenan. Lokacin da ka kawo al'insana nan, ka shahi lafzul jalala, to ka ce an halicci mutum, to sai ka shahi lafzin Allahu. Wasalin nan daga Allahu shi za a wa na'ibul fa'ili gidan masu nahawu. Don haka al'insanu ya koma marfu'i, baya da alaƙa yanzu da karatunmu sai mun kai ga nahawu. To shi ko wannan fi'ilin yana khalaqa, ya ce fa'ati bihi madmumal awwali, ya faɗa mana abin da za mu wa fataha ga ta koma mi dhamma, haka za mu yi mata. Sannan idan ya zamanto mudari'i na don umuman da madi da mudari'i aka magana, sai ka nemi an mudari'in ya khalaqa, sai mu ce ya khaluqu, ya khaluqu Allahu al-in jayyid, sai mu shahe lafzul jalala, sai mu wa al-insanu raf'a ya kuma na'ibul fa'il gidan masu nahu. Ya din gaba ita adda fata banan, to sawa'un mudari'in nan yana da dhamma ko bai da dhamma babu ruwanka, ba za ka kula ba.
Shi ma in tusnidal fi'ila lil maf'uli fa ati bihi madmum al awwali. Wagga dhamma yanzu da kace yuh tamita ta bina ita lil majhuli. Kakka ga su yukrimu suna da kodori dhamma su. To ko da mudari'in yukrimu na shi ma dhamma zaka yi farkon. Don haka da mai dhamma da mara dhamma duka zaka yi dhamma lokacin da kan gina shi lil majhuli. Fa ati bihi madmum al awwali. Haka zaka yi umman, sawa'un kana mudari'an aw madiyan. In tusnidil fi'la lil maf'uli fa ati bihi madmum al awwali. Sai ya ce waksirhu, harafin ga na farko, amma ga madi yake magana. Yace kai mai kasra idan tasala bi aini italla. Idan ya zamanto al-awwalu ake magana, mi za a dhamma ba harafin farko ba? Idan aka baka fi'ilin qala, qala Allahu haza, sai aka ce qila, ana son a ce ya ce, an ce, ba ya ce ba. Sai ka ce qala ɗin ga sai ka mai dhamma ga karatun mu na farko, ku zaka cewa. Sai ce a waksirhu idan tasala, idan ya zamanto harafin da zaka wa dhamma ya zan fi'ili ne mu'tallul ainina, to waksiril awwala, harafin na farko mi zaka yi mai? Don haka yanzu ya tashi da ku sai ya koma ba a ya koma bi. Farkon kenan ya gama da hukuncin farko. Idan ya zamanto fi'ilun madin mu'tallul ainina, harafin farko za mu yi mai kasara. Amma in sahihul ainina fa za mu yi mai dhamma, to shikenan. Amma shi mudari'i ko da ba itibari da illa harafin tsakiya, a dhamma za ka farko.
Kila ɗin nan kenan sai alif ɗin nan ya koma ya.
A wannan za a kai karatu ne. Yanzu ka dai kasara harafin farko ɗin dai ka mai kasara, ka mai sayya ko ka mai sayya samu nasaba ta za a kai duk su hasu ishmami su mallahi kai don su gwada ma asulin dhamman nan ta don kuna asuli ne. To don hakan ga in tusnidil fi'ila lil maf'uli fa ati bihi madmuma lawwal. Idza hukun kenan idza tasala bi ainin mu'tallatin, shine bi ainin italla. To yanzu an ƙare da hukuncin farko, an ƙare da hukuncin farko. Don hakan ga yanzu kenan muna da hali biyu ga fi'ili madi, ana mai dhamma, ana mai kasara, amma mudari'i hali guda gare mu, dhamma kawai. To sai ya taho ya raba su, yace waja'al qabla l'akhiri fil mudhi kasran. Yanzu idan aka baka akrama madinka, khalaqa madinka, istam saka, in dalaka, mi za mu wa farko? Za mu yi dhamma ko? Za mu yi dhamma, jayyid. Mi za mu wa harafi sai ka kidan ya harafin da ka bi mana ƙarshe. So sai ai mai ya ce ya koma kenan khalaqa, sai mu ce khuliqa. Istamsaka, mi za kai? Ya faɗa ma farko us bakin ne barka. Don haka fi'ilin asuli ne istam saka ko? To sai kai an faɗa ma hukuncin farko gashi nan, sai ka bar shi ustam, an faɗa ma bi mana ƙarshe ko? In akwai wani hukunci zai faɗa maka shi, zai faɗi, amma dai ka bar shi hakan ga ka gane ustam sika, amma ba haka za a bar shi ba, zai faɗi yadda za a mai sai. In ɗalaƙa sai mu ce unɗa liƙa, haka za a yi. Ya faɗi hukuncin farko, ya faɗi hukuncin harafin da ke bima na ƙarshe. To sai ya ce maka fi'ilin da yake ya fara da hamzatul wasli shine zai faɗin hukunci ne. Sai ce wa fathan fi siwahu tala ma qabla al-akhiri, yace faj'al ka faksir ko bi aini ita waj'al qabla al-akhiri fil mudhi kasran. Sai ce waj'al Asuli yukuri mu in za farko don magata nan ko dore an same ta, mi ka bi mana ƙarshe dore kasara gare ta ko yanzu ya ce mi shikenan yukramu lam yukhlaq misluha fil bilad. Yakhluqu yu da aka ce ya yakhluqu, an ce gina lil majhuli, yadda sai mu yi mi dhamma, mudiban lamun ga mu yi mata mi fataha. To shikenan yukhlaqu, yudrabu, yushrabu, haka za a ta mai yuqtalu, yunsaru, wa hakaza. Za a yi dhamma farko, a yi fataha ga harafin da ke yi mana ƙarshe amma ga mudari'i. Za a yi dhamma farko, a yi kasara ga harafin da ke bi ma ƙarshe ga madi, amma banda mu'tallul aini. Mu'tallul aini za a yi kasara ga harafin farko, ba dhamma za a yi ba. To fi'ilin da yake ya fara da hamzatul wasli da wanda yake yana da ta ta ƙari farko nai suna da wani hukunci wanda yake bance su, amma farkon gana su duka iri gudana, sannan bai bi na ƙarshe duka iri gudana, to amma suna da ziyada. To shi na zai faɗi akan wannan shigar. Eh, za a binga idan ai mai kasara shikenan, ko dole harafin da ke bi na ƙarshe kasara za a yi mai. Eh, harafin da ke bi na ƙarshe yana nan sake ni zai koma, saboda mahi harafi uku gare, amma za a kai ga wanda yake irin su ikhtara su inqada suna da harafin illa cikin su, za mu yi su cikin mai hamzatul wasl ɗin ga sai a game da wancan da an mu'tallul aini. Amma dai an faɗa ma farko ne mu'tallul aini kasara za ka yi. To salisa zi hamzi waslin dumma ma'ahu wa ma' ta ilmu tawa'ati bi mumtil wa wila. Idan fi'ilin ya fara da hamzatul wasli, fi'ilin mai hamzatul wasli na, sai mu diba in talaqa mi zamuwa farko dhamma ga ta muni, mi zamuwa harafin da ke bi mana ƙarshe kasara. To ƙidanya harafi na uku har ita hamzatul wasli din tsawon ita ta uku ko ga ta nan, ya ce mat salisa na uku din zi hamzi wasli ma'abuci hamzatul wasli, wani an na uku ga ta an yi ma'aha tare da ita hamzatul wasli din, ko dole ai mun san shi karatun farko, to sai kuma sashi salisa zi hamzi waslin dumma, kayi bomman na uku din ma'aha tare da ita, sai a ce mi kenan undu. To ko dole harafin da ke bi mana ƙarshe mun san hukunci ne, don haka ya koma kenan undulika. Jayyid.
Ga wanga mun ka samu sabon hukunci.
Aw yawwa, ga harafin ga mai bin gasu mai hamzatul wasli. Yanzu kenan idan aka baka istamsaka, istam, don haka za mu wa hamzatul wasli, sannan ɗaya istam, yawa istam, mi za mu wa ta mi an na uku ta'un, mi za mu yi mata jayyid, mi za mu wa mai bin ƙarshe, to shikenan ustum sika, shikenan bai kaga bai da in an ka baka yanzu id daraba, id daraba, mi za mu yi amma na uku mi za mu wa don ma ta'un ko sai mu yi mi jayyid, ya koma riba. Ba yadda za a yi kai makarkata wajen hamza wajen gina shi lil majhuli, saboda za ka yi dhamma ga na farko, sai ka kiran na biyu, na uku sai ka yi mai dhamma, kaga bai da wahala kenan. Salisa zi hamzi waslin, na uku din ma'abuci hamzatul wasli, dhamma, kai mai dhamma ma'ahu tare da ita hamzatul wasli din, wa ma'ata ilmu tawa'ati mumtil wahabi wila. Idan fi'ili ya fara da ta ta ƙari irin su ta'allama ko taƙatala, taƙatala, udumum kayi dhamma tilwa ta'il mutawa'ati, abin da ke bi mata ƙari, mi ka bi mata nan to shi kai mai dhamma, ko dole harafin farko mi za mu mai, to kuma sai ya ce ma hawa ma ta'il mutawa'ati mumtil waha, kayi don mat abin da ka bi matan mudawa'a tare da ita tat tat.
Sai ai haka. Mi za mu ko dorin harafin da ka bi na ƙarshe? Shikenan ya zama tu'ullima. Don haka yanzu an ka baka taqatala, a ta mi za ka yi mata? Mi za mu wa qafun? Damma. Mi ka munasaba da damma? Waw, dole ka ce tuqu. Mi za mu wata? Shikenan tuqutila. Tagafala, tughufila. Don haka kenan idan muka kula karatun duka, idan fi'ili na da ta ta ƙari, za a diba da tan nan da harafin da ka bi mata ai musu damma. Harafin da ke bi ma na ƙarshe mu yi mai kasara. Idan yana da hamzatul wasli, za mu wa hamzatul wasli damma, za mu ƙetare guda sai mu kai ga na uku. Na uku sai mu yi mai, sai mu zo mu kiran ya mai bi ma na ƙarshe mu yi mai. Ko da in akwai masu iskali suna. Amma duk wanda ba su ba, za mu yi damma farko, mu yi kasara ga mai bi ma na ƙarshe. In mudari'i na kuma, za mu zo sai mu yi damma farko, mu yi fatha ga mai bima na ƙarshe. Idan ya zama mu'tallul aini na fi'ilin, sulasiyun mu'tallul aini, to sai a yi kasara kawai ga harafin farko. To ko dori min rage muna harafi biyu, harafi biyu na ko dori sulasina. Idan yana sahihul akhir, sahihul aini nake so in ce, zaka diba an baka khalaqa, mi an ka ce kawai farko, kai don ma farko, kai mi kasara ga mai bima na ƙarshe. To lokacin da kai kasara ga na farkon mu'tallul aini, mika munasaba da kasaran nan? Ya. Don haka ga tahariki ba zai nan ba ka cewa ƙila ko ƙiwila, a'a, ba a asluhu baya'a ya garai. Ƙala ko asluhu ƙawala. To amma saboda kasara da ƙala da asuli ne wawu, da ba'a da asuli ne mi ya, dukkaninsu an ce harafin farko za a yi mai kasara, wanga ƙafun za a yi kasara. To idan aka kasara da wanda ya na da wanda wawu na duka za a mishe su mi ya. Ya ul munasaba ta ba ya ta asliya ba, ya ta ta munasaba kasara. To don hakan ga da an yi wannan ya ta zama mi sakina, ba magana tahriki. Don hakan ga harafin da ke bi mana ƙarshe mutu, min rage muna harafin ƙarshe, harafin ƙarshe na masu mina, na masu nahauna. Don hakan ga da ka ce bi'a, da ka ce bi'u, daga ce bi'i ga mallamin tasrifi duk buƙata ta biya, kasaran nan dai farko kayata, sai dai mai nahau can ko ita rigima, buƙata ta biya. To wagga fa ka'idat wanga na farko mu'tallul aini din da bai yi magana akai ne ba, can iya ishara ya ce waqsirhu sabiq harfin, kayi mai waton kasara idza tasala bi ainin italla. To shi na ya ce wa malifa nahwi ba aj'al li salisi nah wa khitara wan qada ka ikhtira alladhi fadula.